Hukumar yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi NDLEA ta yi nasarar kama miyagun ƙwayoyi a jihar Legas. Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya yi Allah wadai da harin bom ɗin da aka kai ƙaramar hukumar Gwoza. Wani jami'in hukumar kula da jin daɗin alhazai a jihar Kaduna ya mayar da wayoyin da ya tsinta da suka kai kimanin naira miliyan 4. Ƙasar Sifaniya ta samu nasarar lashe gasar nahiyar Turai na shekarar 2024. Sai ku biyo mu don jin cikakkun labaran. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 15 ga watan Julai shekara ta 2024, wadda ta daidai ga 9 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kanin labaran kuka saurara, yayin sai cikakkun su tare da ni Bilkisu Yahaya Ibrahim. Hukumar yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta kama hodar Iblis da miyagun ƙwayoyi da suka haɗar da turamol da sauran nau'in kayan shaye-shaye a jihar Lagos. Femi Baba Femi, mai magana da yawun hukumar NDLEA da yake fitar da sanarwar hakan ga manema labarai a ranar Lahadi, ya ce an kama miyagun ƙwayoyin ne da aka sanya a ƙasan takalma kuma ake shirin safarar su zuwa ƙasashe da suka haɗar da Amurka, Ingila da ƙasar Cyprus. Baba Femi ya ƙara da cewa an kama hodar Iblis wadda ta kai giram 250 na wadda ake ƙoƙarin safarar ta zuwa ƙasar Cyprus. Sannan ya ce jami'an hukumar sun kama ƙwayar Aphrodisiac da ta haura kilogiram 5 da ake shirin haurawa da ita zuwa ƙasar Amurka. Gwamna Babagana Umara Zulum ya yi Allah wadai da harin bam da aka kai a ƙaramar hukumar Gwoza a matsayin wani zagon ƙasa ga gwamnatinsa da kuma sake mayar da 'yan gudun hijirar jihar zuwa garuruwansu na asali. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin da yake zantawa da manema labarai a Maiduguri bayan dawowarsa daga hutun kwanaki 28 da ya gudanar da aikin hajjin shekarar 2024 da ya yi. Zulum ya ƙara bayyana damuwarsa kan lokacin da aka kai harin wanda ya faru a lokacin gudanar da bikin ficewar mayaƙan Boko Haram. Don haka ya kira ga al'ummar Gwoza da su kwantar da hankalinsu da bin doka da oda, yana mai ba da tabbacin cewa gwamnatin jihar za ta haɗa kai da gwamnatin tarayya don sake tsugunar da 'yan gudun hijira a yankunansu. Wani jami'in hukumar kula da jin daɗin alhazai a jihar Kaduna, Alhaji Ya'u Muhammad, ya miƙa wayoyin da ya tsinta a filin tashi da sauka na jirage Sarki Abdulaziz da yake Jidda, wanda adadin kuɗin wayoyin ya kai naira miliyan 4. Mai magana da yawun hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kaduna, Malam Yunusa Muhammad, ya bayyana cewa mamallakin wayoyin mai suna Sheikh Mujahidina Kano ya karɓi wayoyin a ranar Lahadi, inda kuma ya bayyana farin cikinsa da godiyarsa ga bawan Allah da ya yi wannan aikin alkhairin na dawo da waɗannan wayoyi. Kuna sauraron labaran ne daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma, mai yaɗa shirye-shiryenta a Kanon Dabo, unguwar Sharaɗa, kan titin Hauren Wanki, ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa. Yanzu kuma sai rahoton wasanni daga ƙasashen ƙetare tare da Sabi'u Yusuf mai bege gidan maza.
Ƙasar Sifaniya ta lashe gasar nahiyar Turai ta Euro ta 2024 bayan doke Ingila da ci 2-1 a filin wasa na Berlin da ke ƙasar Jamus. Ɗan wasan gaban Sifaniyon Nico Williams ne ya fara jefa ƙwallon a minti na 47 bayan dawowa daga hutun rabin lokaci. A minti na 73 ɗan wasan tsakiyar Ingila Cole Palmer ya warware ƙwallon da aka zura musu. A minti na 73 ɗan wasan tsakiyar Ingila Cole Palmer ya warware ƙwallon da aka jefa musu, inda ana gab da tashi daga wasan Mikel Oyarzabal ya sake jefa wa Spaniya ƙwallo ta biyu a raga, wanda hakan ya ba ƙasar Spaniya nasara. Spaniya dai ta lashe gasar kafin zuwan matakin wasan ƙarshe. Spaniya ta doke ƙasar Faransa da ci 2-1. Ingila dai ta ƙare a mataki na biyu, wanda hakan ke nufin ta kwashe shekara 58 ba tare da lashe kofi ba. Ƙarshen rahoton kenan, Sabi Yusuf mai bege gidan maza.
An samu fashewar wani abu wadda ta auku a wata majalisar shan shayi da ke ƙasar Somaliya har ta yi sanadiyyar mutuwar akalla mutane biyar yayin da suke tsaka da kallon wasan ƙarshe na gasar ƙwallon ƙafa ta ƙasashen Turai. Wannan bam da aka ɗana a jikin motar ya jikkata akalla mutum 20, kamar yadda rundunar 'yan sandan Somaliya ta bayyana a daren jiya Lahadi. Cikin wata sanarwa da rundunar ta wallafa a Shafinta na Facebook ta ce an dasa bam ɗin ne a jikin wata mota da aka ajiye a kusa da wani shago mai suna Top Cape, inda kuma ya tarwatse. Lamarin dai ya faru ne da misalin ƙarfe 10:28 na dare a cewar 'yan sandan. Guda daga cikin waɗanda abin ya faru a kan idonsu ya tabbatarwa da manema labarai hakikanin yadda al'amarin ya faru. Ƙarshen labaran kenan. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta: YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai Facebook Eagle Radio and TV, sai shafinmu na Facebook Eagle Radio and TV. Za ku iya tura mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara akan lambar mu ta WhatsApp 09012549326. Za ku iya kiran mu akan lambar waya 07037858188.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Yanzu kuma sai kanun labaran. Kun ji cewa hukumar yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta yi nasarar kama miyagun ƙwayoyi a jihar Legas. Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno ya yi Allah wadai da harin bom ɗin da aka kai a ƙaramar hukumar Gwoza. Wani jami'in hukumar kula da jin daɗin alhazai a jihar Kaduna ya mayar da wayoyin da ya tsinta wanda kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 4. Ƙasar Sifaniya ta samu nasarar lashe gasar nahiyar Turai na shekarar 2024. Ƙarshen labaran kenan. A madadin hukumar tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 Online, garkuwar al'umma, sai wanda ya tace labaran, Mubarak Sakatare. Ni da na karanto labaran, Bilkisu Yahaya Ibrahim, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin labaran Isa Sharaɗa nake cewa bisalam.